Cikin Suratul Baqara ya ce fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah ya ce ku tashi ku yi ta cin abinci ku masu azumi, ku yi ta shan abin sha har sai silalin zare fari ya bayyana daga silalin zare baki na alfijir, bi ma'ana har sai haske na ainihin alfijir na gaskiya ya bayyana. Alfijir na ƙarya shine haske mai fita gabas, wannan ba a sallah lokacin shi sai dai a yi sahur. Alfijir na gaskiya shi kuma silali ne za a gani kamar wuciyar kura, kamar wuciyar raƙumi za a ganin shi ya yi silali hakan gaba sama. To wannan shine alfijir ɗin da in kuma gan shi ya fito a gabas to sai a bar sallah, ko sai a bar sahur sai a yi sallah, lokacin sallah ne. To ala ayi halin Allah dai yana rantsewa ne da lokaci. Kun fahimta? Kamar yadda yake cewa wallaili idza yaghsha, kamar yadda yake cewa wadduha, kamar yadda yake cewa da sauransu, dukkaninsu lokaci ne. Mahimmancin da lokaci yake da shi shi yasa Allah yake rantsewa da shi. Ba yana rantsewa ne da wani abu ba domin abun ya zamanto yana mishi tasiri ba. A'a, ko mu yarda ko kan mu yarda, abin da Allah ya faɗi shine gaskiya. Ba sai ya mana rantsuwa ba. Ya yi rantsuwan ne don hankalinmu ya komo mu gane mahimmancin irin waɗannan lokutan. To shine Allah ya rantse da alfajir. Bayan ya rantse da shi ya ce wa layalin ashir, kuma Allah sai ya rantse da darare guda 10. Dararen nan guda 10 wa'ana darare ne? Wa layalin ashir, da darare guda 10. Wa'ana darare ne guda 10 da Allah ya rantse da su? A nan cikin wannan aye wani a darare ne? Na ƙarshen Ramadan. Wa take da tabbas cewa wannan dararen su ne? Akwai mai tabbas? A? A dan kun ji an ce darare 10 na ƙarshen Ramadan, ashirul awakhir min Ramadan, da an ce layalin ashir sai ku ce su ne, to ba su ba ne. Ba su ba ne. Na? Na'al? Wa layalin ashir wani darare ne nace? Kwana 10 na? Kwana 10 na farkon Zulhijja su ne Allah Ubangiji ya rantse da su. Kwanaki 10 na farkon Zulhijja su ne wahiyal ashirul awwal min shahar Zulhijja, su ne 10 na farko na watan Zulhijja. Wa fiha arafatun wal adha, a cikinsu ke da yinin Arfa, kuma cikinsu ke da yinin layya. Duk cikinsu ne wa'annan dararen, ko in ce cikin wa'annan yininnukan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisin da al'imam Muslim ya rawaito, hada wani shi ma, yake cewa ma min ayyamil amal salih fiha ahabbu ila Allah ta'ala min ashril zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu ayyukan da za a yi aikin alheri a cikinsu, aikin ya kwashi lada wanda Allah ya fi so a yi aiki cikin wa'annan kwanukan kamar kwanukan 10 na Zulhijja. Kuna ji da kyau? Babu kwanukan da Allah yake so a yi mai aikin ibada cikinsu tukuru kamar kwanukan Zulhijja, 10 na farkon watan Zulhijja. A nan sai ki ga in baka iya rarrabewa ba, sai ki ga kamar an samu confusion ciki. An kawo 10 na ƙarshen Ramadan, an gayi falalarsu, kuma an ce kuma babu wani yini da za a yi wani aiki a cikin shi wanda Allah ya fi so a yi aikin a cikin shi kamar 10 na Zulhijja. To akwai bambanci. Waɗancan na Ramadan darare ne ake magana, ba yininnika ba. Kuna ji? Su kuma waɗannan na Zulhijja yininnikan ne ake magana, ba dararen ba. An gane bambancin? A? Waɗancan magana dare ake, wannan kuma magana yini ake.
Magana yini ake yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini da za a yi aikin alheri cikin shi wanda ya fi soyuwa zuwa ga Allah kamar wannan ainihin kwanuka 10 na Zulhijja. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah, hal jihadi ma bai kai ba? Jihadi ma bai kai aikin lada ba cikin watan kwanukan nan 10 na Zulhijja? Manzon Allah ya ce har ma jihadi. Ya ce sai mutumin da ya fita daga gidanai da dukiya tai da iyalai nai ya ta yi jihadin, amma bai dawo da kodai ba. Idan har za a zo a yi balance a gani wanne ya fi wani, to sai dai ko a kamanta da mutumin da ya bar gidanai da dukiya ta da komi ya ta yi jihadi amma bai dawo ba da komi. To shi kadai zai iya za a samu a ce aikinsu ya so ya yi kan kan kan, amma bai yi ba. Saboda haka wa'annan yininnikan na watan Zulhijja suna da tsabar mahimmanci kamar yanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata mana. Shi yasa ya ce wa layalin ashir, da wasu darare guda 10 Allah na rantsuwa da su. Kun ga a nan da wata da aya da take zuwa gaba, duk da yake za mu kai gare ta, zaka iya ƙalubale. To wannan dararen guda 10 su ma Allah ya rantse da su, rantsuwa da abu biyu kenan ko? Wa shaf'i wal watr, kuma Allah yana rantsuwa da shafa'i, kuma Allah yana rantsuwa da watari. Akwai ƙira'a wa shaf'i wal wutri, akwai ƙira'a wa shaf'i wal watri, akwai wa akwai wi, duka ƙira'a akwai wanda suka zo akan haka. Ina fata an gane. To Allah yana rantsuwa da shafa'i da wutiri. Me shafa'i, me wutiri? Me ke shafa'i, me ke wutiri? A shafa'i mi abu biyu, nafiloli. Wa shafa'i wal watri, Allah yana rantsuwa da shafa'i da wutiri. To a nan malamai sun yi maganganu da dama akan menene ake nufi da shafa'i da wutiri. A Imam al-Qurtubi rahimahullahu ya ce daga cikinsu akwai adadi mai yawa daga cikin maganganu da malamai suka yi meye ake cewa shafa'i da wutiri. Amma akwai ruwaya daga Imran dan Husaini, Allah ya kara masa yarda, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shaf'u wal watru as-salatu minha shaf'un wa minha watr. Shafa'i da wutiri sallah ce, daga cikinsu akwai shafa'i kuma akwai abin da ake ce ma wutiri. Hadisi daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, kuma yake cewa ash-shaf'u salatu subuh, abin da ake ce ma shafa'i shine sallar asuba. Saboda me? Saboda raka'a biyu da ake yi cikinta. Wal watru salatul maghrib, wutiri kuma sallar magariba. Saboda me? Saboda raka'a ƙarshe. Ya raka'a ƙarshe? Saboda raka'a uku ake yi, raka'a uku kuma mice ce? Wutiri ce. Haka wannan hadisi kuma ya zo shi, saboda ita sallar asuba wutiri ne, sallar magariba wutiri ne. Malam ya ce wa aula ma yuqalu anna Allah ta'ala aqsama bi kafati khalqihi idh kullu ma adahu ta'ala ma baina shaf'i wal watri. Yace Allah madaukakin sarki ya rantse da duk wata halitta shi gaba ɗaya, saboda ko menene in ba shi ba ne biyu ne. Ko menene in ba Allah ba ne biyu ne, ba ɗaya ba ne. Idh shaf'u, saboda shi shafa'i ma yakunu thaniyan li ghairihi, abin da zai zamantowa na biyun wani shi, shi ake ce ma shafa'i. Wal witru shay'ul fard, Shi kuma wutiri abu ɗaya ne tak. Ina fata an gane. Yanzu zaman nan da muke yi zaman shafa'i ne. Gashi gani. Da zai tashi tafiya ta yi ya zama wutiri. Da zan tashi in tafiya ta na zama wutiri. Da zan tashi in tafiya ta ya zama wutiri. Duk komi na halitta shafa'i ne. Idan ɗan adam ne shafa'i ne. Idan tsuntsaye ne shafa'i ne. Idan dabbobi ne shafa'i ne. Idan ƙwari ne shafa'i ne. Idan sama da ƙasa ne shafa'i ne. Kowanne da ɗan uwan shi, ga sama ga ƙasa, ‘yar uwarta ce, ga rana ga wata, ‘yar uwan ɗan uwanta ne, ko? Mutum kuma ga mace ga namiji, ɗan uwanta ne, ‘yar uwar shi ce, ko ba haka ba Allah ya halitta, kowanne yana da abokin haɗin shi. Kowanne yana da abokin haɗin shi. Shi yasa daidai da itatuwan nan da kuke gani ga sunan, kowanne shafa'i ne, mace da namiji ne. Dukan nan mace da namiji ne, gawunan nan mace da namiji ne, dukkan halittu gaba ɗaya mace da namiji ne.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Kowane irin abu Allah ya ce mun halicce shi zauje ne, wato kuful ne guda biyu, haka aka halicce su, kowanne guda biyu ne, mace da namiji ne, kowane irin abu, kowace halitta kuma. Don mutane su zama sun wasu. To shine ashafa'u, sai ki ce dukkanin halittu gaba ɗaya. Abin da ake ce ma ashafa'u pair, abin da ake ce ma wuturu, alwuturu empire. Haka ne ko? Wanda suka yi boko, mu dai karambani muke. To wannan shine denan duk abin da aka ce ma za a iya haɗa biyu biyu in a yi lissahi, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, a cikin lissahin su tsaf, to ya zama shafa'i. Duk abin da za a lissahi, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, sai a samu ware ya hau ɗaf, ya zama wutiri. Ai kun gane kenan, biyu shafa'i ne, uku wutiri ne, huɗu shafa'i ne, biyar wutiri ne, a shidda shafa'i ne, bakwai wutiri ne. An gane? Takwas shafa'i ne, tara wutiri ne. Haka za a ta tafiya har zuwa ƙarshen lissafi. To Allah yana rantsuwa da shafa halitta wadda kowace da ‘yar uwarta, wal wutir, kuma Allah yana rantsuwa da wutiri, abin da baya da ɗan uwa. To yanzu a nan sai mu ce ashe shi wutirin Allah ne yake rantsuwa da kanshi, domin Allah shi kaɗai ne wutiri. Shi yasa manzon Allah yake cewa inna Allah witrun yuhibbul witra. Allah shi wutiri ne, kuma Allah yana son wutiri. Allah shi kaɗai ne, wahadahu la sharika lahu, la nazira lahu, wala shabiha lahu, wala tamthila wala mathila lahu. Allah baya da makamanci, baya da wanda suka yi daidai wa daida da shi, baya da shi, shi kadai ne, shine ware shi kadai, wahdahu ne, shi kadai ne, la sharika lahu, baya da wani abokin tarayya. To shine wutiri. Amma duk abin da za a haɗawa a ce ga ɗan uwan shi, ga abokin haɗin shi, to ya zama shafa'i kenan. Ina fata an gane. To sai Allah ya kawo rantsuwa ta huɗu. A nan za mu kawo ƙalubalanta. Kuna jin guguwar da ake da ita yau duniya, kowa zai shigo da aƙida ta yi, kuma ya hito ya yi kace-kace da abin kirki, ya wulaƙanta abin kirki, ya ce nashi ne na ƙwarai. Kuna ji yanzu halin da muke ciki, akwai 'yan Kala Kato wanda suka sa ma sunan kansu suna ƙur'aniyun, wanda suka ce su ba ruwansu da wani hadisi, su magana hadisi babu ta, magana abin da suke magana, magana ƙur'ani shi kaɗai. To yanzu misali, mutumin da ya ce shi ba ruwan shi da hadisi, ƙur'ani ne shi kaɗai ya yarda, ya zagi Buhari, ya zagi Muslim, tare da cewa fa ko a hankalce ya san ɗauka alhakin Buhari ya yi, ɗauka alhakin Muslim ya yi. Buhari ba shi ke cewa manzon Allah ya ce ba. Duk a littattafan Buhari, in ka kalli Sahihul Bukhari, ba shi ne yake cewa manzon Allah ya ce ba. A'a, sai ya biyo ƙididdiga silsilai.
Haddasani wane an wane an wane an wane an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce qala, sai ya faɗi. Yanzu idan ya ce wane ne ya bani labari daga wane, shi ma wane ne malamin shi, shi ya bashi labari daga wane, shi ma wanan wane ne malamin shi bashi labari, shi kuma wane sahabi ne malamin shi wane sai ya bashi labari, shi sahabin ne ya ce manzon Allah ya ce. Da Allah magana nan ta Buhari ce? Ha? In kana so ka karyata abu guda za ka yi, sai ka bi san wa'annan mutanen wa'anda Buhari ya bi ta kansu, ko ba haka ba ne? To ai Buhari ya ce wane ya bashi labari, to ina wane yake? Ba ma taɓa wanan ba. Kuma shi wanan malamin wane ne, to shi ma wanan ba ma malamin shi ba ne, bai san shi ba. Shi ma wanan da ya ce malamin shi ba a taɓa shi ba. Ko ya koma ya ce a ina sahabin ma babu shi, ba a taɓa sahabbai ba. To saboda haka kenan zancen ya zama ƙarya, ko ba haka ba? To amma kawai he zo ya zagi Buhari, ya zagi Muslim, ya ce Buhari ɗan giya ne, Muslim ɗan giya ne, arna ne, Yahudawa ne, kahurai ne. Tare da cewa ba Buharin ke cewa ba manzon Allah ya ce. Kamar yadda ya tar da ilimi ya ɗauka, haka nan ne wasu Buhari suka tar da ilimi suka ɗauka. Shi ma da ba shi aka haifa da ilimin Ƙur'ani ba fa, ɗauka shi ga wani, ko ba haka ba ne? Yanzu shi da ke cewa Buhari ƙarya, ya zagi Buhari, ya zagi Muslim, bai yarda da hadisai ba. In ka tambaye shi wa koya ma Ƙur'ani, ai zai ba da labari. Ko ba zai ba da labari ba? In an tambaye shi waye shi malamin ka, waye karantar da shi, zai iya samun cewa ya ji labarin an ce malamin shi ma wani malami ne ko wani malami na wuri kaza ya karantar da shi, ko ba haka ba ne? Kuma an tambaye shi, shi kuma to wancan malamin zai iya ba da labari, shi ma ba da silsila har inda ta kai ta take mishi, ko ba haka ba ne? To amma Buhari ya zo ya faɗi ya ce malam wane ya ce mini, malam wane ya ce mishi, malam wane ya ce, domin malamai ne ake jerawa kuma kowanne da tarihin shi. Duk wanda kuka ji an ba da labarin shi cikin hadisi, to ana bin tarihin shi, an san kowane ne shi, da rayuwar da ya yi, da irin ɗabi'un da yake da su, da halayen da yake da su, da yanda ya kaza, duka akwai littattafan da suka ce akan wannan tarihin na duk wani wanda kuka ji an faɗi cikin hadisi. To yanzu sai ya zo ya karyata ya ce ai dai hadisai ƙarya ne, amma manzon Allah ƙarya, an yi wane ne, an yi wa, yana zagin su Buhari, yana cewa yan giya ne, arna ne, wasu ke musuluncin gaskiya. To akwai ƙalubale da yawa a kansu wanda na san tabbas malamai sun gama musu ƙalubale, amma ba za su iya ba da amsa ba. Yanzu idan ka ɗauki wannan wa shafa'i wal watr ɗin nan, ko to ya ne za a yi, ina ne meye shafa'i meye wutirin? In ka ce shafa'i da wutiri na sallah ake nufi, sai ka ba da dalili. In ka ce shafa'i da wutiri, ai wutiri Allah ake nufi, shafa'i bayu ake nufi, sai ka ga ba da dalili wa ya fassara maka haka. Dole sai ka samu magabaci. Ba yiwuwa a ce to ai ba kai aka aiko da Qur'anin ba, balle kai ka yi mana ka aiki. Ilimi ne. Saboda haka kuma abin da ya sa muke dan tsayawa wani lokaci, duk da yake bana ma ba mu karkata akan wannan ba, muna kwatanta muku saboda yawan kallace-kallace da yawan saurare-saurare. Sai ka samu mugun malami ya zo ya batar da ke, ya rusa miki duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ce ƙarya ne. To wannan shine. Saboda haka walayalin ashir ɗin nan da zaki tambayi mutumin da ya ce shi bai yarda da Qur'ani ba, wa wani darare ne layalin ashir? Sai ya ce wa ana ne? Anan Allah ya gaye su? A ina Allah ya gaye su? Dole sai an koma ga hadisi sai a tarra su. To suna nan abubuwan da dama suna nan, ko bana an yi ƙalubale da dama, ko mu da ba malamai ba mun san amsoshin da aka ba da ba su amsu ba. Ko mu da ba malamai ba mun san amso, an mai tambayoyi guda 100 ya ba da amsa, amma amsoshin ba su amsu ba. Ko mu da ba malamai ba mun san ba su amsu ba. Tunda kowace tambaya mu ma kanmu muna iya tsohon bakin mu cikin ta kai ta kawo, balle malamai. To wannan shine. Saboda haka kada ki kuskura a rudar da ke. In kina neman malami, ki nemi malamin sunna ya zama malamin ki, malamin da ya fahimci me ake ce ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gane, ya fahimci Qur'ani, ya fahimci sunna, to shine zai kai ki ga gaci. In kika kama wanda kika kama tashar daji, ya zo ya raba ki da hadisan Annabi kuma ki rasa, a muke raba makaho da majayi, a muke raba makaho da majayi. Wa haka ji mutum na cewa a je lahira, Ya mu da haka muke so. Mu ho muke aje lahirai. Na tabbata wanda duk ya ce ba zai yi da hadisan annabi ba, to ya shirya mu zuwa lahira tabbas. Kuma ƙarya ne, gabaki an yarda da hadisan, amma gabaki ba a yarda da hadisan ba, an rushe su, amma a aikace ana aiki da su. Sai ka tarda mutum ya ce wai shi bai yarda da komi ba sai Qur'ani, wai kuma sai ka ji ana taron zanen suna gidan shi, wai ana shela, wai ana suna gidan shi. To ina ne aka ce a je a yi sunan? Kamar yaya aka ce a yi suna? Shi kwata-kwatan suna a cikin Qur'ani na ɗaya babu yanka dabba, duk wata hidimar da za a yi babu ta. Banda ambata sunan ban san abin da ke cikin suna ba, ko akwai shi? In aka haihu ma ɗa ba abin da za ka yi, ka ce an haihu Muhammad Salisu, shi kenan. Yau bakwai mi za a yi? Ba wata bakwai cikin Qur'ani, ba akwai ta. Balle ha a yi to balle ka tattaro malamai su zo su zana maka suna, babu. Amma a aikace kuma suna yi, amma kuma a ƙur'anance babu. In aka mutu gidanka tabbas ba yanda za a yi ka rihe gawa, sai dai ka rihe ta irin yadda ake rihe jakki. In dai da ƙur'ani ne za a aiki, sai dai a rihe ta irin yadda ake rihe jakki. Amma ka horta irin yadda muke hortawa, kai ya kalli gusum, ƙahuwa su kalli arewa, a jera itatuwa, a kawo ganyi, wannan irin namu ne, na sunna ne, na manzon Allah ne. Amma irin naka sai dai ka horta irin yadda kaga kan hankaka yayi can cikin suratu Ma'ida ko? Hankaka fa ba asallahu guraban li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Ka tona, ka tona kasa, ka danna dan uwanka ka tahekka. Babu likafani, babu wanka, babu sallah, duk cikin Qur'ani babu su. Sallan ma akwai ta, amma babu yanda aka ce a yi ta. Ishara kare aka yi da ita. Yasa duk mutumin da ya ce shi ba ya yi da littahi, yana yi ne kawai da Qur'ani, to ka bi shi a hankali sai kun tarda cewa lalle ya kare ta kanshi. Wannan ita ce ka'ida. Saboda ku kiyaye wannan ayoyin da suke nuna mana, suna nuna mana cewa babu shakka duk wanda ya karyata hadisi to ba zai iya gane ma'anar Qur'ani ba. To gashi lokaci yayi, kuma akwai yan tambayoyi ko? Ya kamata mu tsaya nan, na dan tsawaita bayanin dan mu duba lokaci ba. Karanta tambayoyin da ke akwai insha Allah, gobe in mun zo insha Allah sai mu dora.
Bismillahirrahmanirrahim. Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta ce malam, Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin.
Ta ce shin malam, me kalmar at-takbir take nufi?
At-takbir, at-takbir, kabbara, Allahu akbar, shi ne ake cewa takbir. Shine at-takbir. Kamar in aka yi wani abu na ban mamaki, maimakon mutane su hwashe da dariya ko su yi taɓi, sai shi wanda yake sai mai da hankalin mutane ga abu sai ya ce musu at-takbir, su kuma mutane sai ce Allahu akbar. Maimakon a yi kuwa ko a yi ihu ko a yi ta taɓi ko a yi ta dariya, sai a ce Allahu akbar. Shine takbir, kabbara ake nufi. Gashi na ta takbiratul ihram, kabbara harama. Na'am.
Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ta ce malam, Allah ya ƙara muku imani da lafiya.
Amin, amin.
Ta ce malam, wata baiwar Allah ce take barar addu'a ga mahaifanta da suka rasu kuma waɗanda suka yi saura Allah ya shirya mata su.
Kai, mahaifan har nawa gare ta? Ta ce wasu sun rasu, sun saura. To mu dai abin da muke addu'a ga dukkanin musulmi baki ɗaya, mazanmu da mata da mahaifanmu da malamanmu da dukkanin 'yan uwa da abokanan arziki wanda suka rigaye mu, Allah ka yahe musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka tsallake laifukansu. Mu kuma da muka saura baki ɗai, da mu da sauran dangin mahaifan da mahaifan, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu cika da imani. Na'am.
Wannan ita ma ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam, Allah ya ƙara muku imani.
Alaikum salam.
Ta ce malam, ina barar addu'a, na kasance ba ni da lafiya tsawon wata 5, a kama mini da addu'a Allah ya bani lafiya.
Amin. Allah shi yahe miki, Allah shi yahe miki, Allah baki lafiya. Allah subhanahu wataala sa jiya da kike ta zama kafara. Allah ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya, Allah shi yayi. Na'am.
Ita ma wannan ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam, ina da tambaya. Ta ce malam, ina barar addu'a.
To Allah biya buƙata. Duk wanda suke bara addu'a Allah biya musu buƙata.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, mace na iya ba mijinta zakka?
Mace tana iya ba mijinta zakka ƙwarai da gaske. Amma shi ba zai iya ba ta zakka ba. Mace tana iya ba mijinta zakka dan shi aka ɗora ma dole ya ci da ta. To kuma sai Allah ya jarabta. Shi da aka ɗora ma nauyi baya da komi ga hannu, amma ita kuma Allah ya mata arziki. To sai ta cira sai ta bashi. Kuma in ta cira ta bashi, kuma ya sawo nama da shinkafa kuma a ci da ita. Kuma halal. Eh, dan kawai ta ce yau ke ki ba da zakka kuma ki koma kina ci. A'a, wannan ciyarwar da aka ɗora mushi ce yake ciyar da ke. Ba wai ainihin cikin dukiyarki bace ba. Ke dukiyarki kin cira kin ba da. Ya tabbata a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, matar shi ta cire kayan ado za ta hidda zakka. Sai mijin ya ce ni ne na hi cancanta ki bani, in ba na manta ba Ibn Mas'ud ne. Ya ce ni ya cancanta ki bani. Sai ta ce a'a, ita ba za ta bashi ba sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai da ta je ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce i shi ya cancanta ki bashi zakka. Saboda haka mace ta cire zakka ta ba mijinta halal ne inda yana da buƙata, in mabukaci ne. Amma shi ya hidda zakka ya ba mata ta yi bai cancanta ba, domin shi ita wajibi ne ci da ta. Duk wanda kai yake nauyinka dole yana bisa kan shi, nauyin shi na bisa kanka, to kai baka ɗaukar zakka ka bashi. Ɗanka ma kana iya ba zakka, amma in ba kai ke ɗauke da nauyin shi ba. Yana can gidan shi daban, yana hidimomin shi, yana nan kai kuma ka yi noma ko ka tara kuɗi za ka iya hidda zakka, ana iya bashi in ya cancanta a bashi. Na'am.
Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Ta ce malam, ni ce na yi tsarki, daga baya sai na ga wasu ruwa masu baƙi-baƙi, yaya azumi na yake?
To in ba na manta ba hadisin Ummu Atiyya wanda take cewa kunna na la na'uddu al-khudrata wala sufrata min al-haid shay'a. Ba mu kasance ba muna kididdige ko muna sa wato wannan gurɓataccen jini da wani masara masara da ke biyowa baya bayan al'ada. Ta ce wannan ba mu lissafa shi a zamanin Annabi a matsayin haila. Saboda haka in dai jini ya riga ya ɗauke, an tabbatar ya ɗauke, aka yi wanka, to ko da daga baya wani abu, wani ruwa mai ɗan masara masara ya fito haka, ko kuma daskararren jini ya fito haka, wannan baya bata, baya nuna tsarkin ya lalace, kuma baya nuna al'ada ce ta sake dawowa. Wannan baya da matsalar komi. Na'am.
Wannan tambaya guda biyu ce, ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam, ina da tambaya, menene hukuncin munafiki? Ta ce tambaya ta gaba kuma, menene hukuncin ɓarawo?
Barawo? Ha? A to. Eh, munafiki sai an ce mai hukuncin shi, ai ayoyin munafiki yawa gare su. Shi dai munafici yana iya kai mai shi wuta, musamman in ya zama babban munafici. Munafici kun san kala biyu ne, ba kala guda ne ba. Akwai munafici wanda yake babban munafiki ne wanda sai an sa mai shi gidan wuta sannan a kawo kafirai a ɗora sama. Akwai kuma munafici ɗan ƙarami wanda shi ba bai kai babban munafici ba irin wannan. Ina fata an gane. Kenan kala kala ne abun. Eh, amma munafici ciwo ne babba, baya da kyawu. Sannan kuma ai ba yau ɓarawo sai an ce mai hukuncin shi, hukuncin shi ɓarawo ne kawai. Abin da yake aikata haramun ne, zalunta bayan Allah yake yi. Kuma duk lokacin da ya Allah ya tashi maido kamu gare shi, to ya tabbatar da cewa Allah zai mai mummunan kamu ne. Inna Allah la yumlilu zalimu hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yana jinkirta ma azzalimi ta yi ta sata, ta yi ta ɗaukaka mutane, amma radda Allah ya tashi kama ta ba za ta kauce ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ittaqid da'watal mazlum, kuma ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Duk wanda ka ɗauki kayan shi bai baka ba, ka zalunce shi, in ya roki Allah, Allah sai ya karɓa. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, babu shamaki tsakanin addu'a wanda aka zalunta da Allah. Kana zalunta bawan Allah, in yayi addu'a Allah har ya karɓa kai tsaye, kuma wallahi sai ya tura ma wani bala'i in a kwana a tashi. Allah sawaka. Saboda haka mutum ya yi haƙuri, in rishi ne mutum ya haƙuri da shi. Amma mutum ya ce dole shi sai ya mallaki abu ko sai ya ɗauki kayan mutane ya yi amfani da su ba a bashi ba, wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah sawaka. Na'am.
Wannan mai tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam, menene hukuncin mamacin da ya mutu aka hana a kwance masa kai? Wasu malamai suna cewa.
Mace, idan mace ta rasu, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an kwance mata kitso. An yi kitson sallah ko kitson biki, sai Allah ya sa da lokaci yayi. To duk yanda aka yi shi ƙanana, sai an ɗauki lokaci an kwance shi. Sai an kwance wannan kitson. Haka a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a maida shi kamu uku, sai a yi baya da shi. Kamu uku, a yi gudana, a yi gudana, a yi gudana, a maida shi baya. Haka ake yi. Wannan ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ba a yi ba, ku kuka yi sabo, ita dai ba laihinta ba ne, wadda tunda ta riga ita ta tafi ko. Kuma wasu lokaci sai mutane su yi ta rawar jiki suna gaugawa, haba da Allah aka ce sai an kwanci wanga kitsan, har an ce an yi kaza. Sunna Annabi ba a mata gaugawa. Annabi ne ya ce a yi haka, ku yi haƙuri ku ba abin da Annabi ya ce a yi mana. Sai ku ta gaugawa, to ai dami tunda ta mutu ai maza a rabu da ita, a ta turbuɗe ku dawo gari ku ta shan kunu ko. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam ina da tambaya. Ta ce malam ina tsaka da yin sallah, tele tana kunne, malam sai waƙa ta shigo, to malam zan kashe telen in tai zan katse sallar in tai in kashe telen ko kuma in barta sai in rage volume? Ta ce malam muna godiya da ilimi da wa'azi da kuke mana, Allah ya saka da ilimi mai albarka.
To gaya mana abin da me ya gama sallah da tele. Ke da zaki sallah, me yasa zaki barin tele kunne tun harko ma? Kenan dan in aka yi wani abu dai daga nesa kina dan saurare kina ji ko? Ah, yau me ya gama sallah da tele kuma? Tun harko ma me ya gama su? Kuma haka ta kina cewa in rage volume ko in kashe, duk wannan aikin sai ki za ki yi shi duki bar sallah sai kin za kina rage volume ko kina kashe ko kina kaza. Tun farko ma kin yi kuskure. Tun farko ko da za a tada sallah a kashe tele, ba magana tele. Tun farko ma. Saboda haka ba wai zancen daga baya ba ne ki koma kina da haida wai kaka zani kaka zani. Babu kushu'i cikin sallah, kina sallah wani abu na shigo ki da gangan kuma ke kika bar shi. Babu kushu'i, kina ma irin rasa sallah in baki sannu ba. Allah sawaka. Na'am.
Sai wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam ina da tambaya. Ta ce malam idan mutum yana da ramkon azumi a kan shi kenan. Ta ce wai abin nan ba sai ya yi sitta Shawwal ba?
A'a, ya danganta. Akwai maganganu na malamai akan wannan matsalai. Wasu malamai sukan cewa idan mutum yana da ramko ba sai ya ramka sannan ya sita Shawwal. Su ma sun kafa hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Kenan wanda ya azumci Ramadan sannan ya biyo bayan shi da sitta azumi shidda cikin watan Shawwal, to ya zama ya samu lada kamar ya azumci shekara. To sai suka ce to kenan yanzu wanda ke da ramko shi bai ida cika azumtar Ramadan din ba. Kenan sai ya ida cika wannan azumtar Ramadan din sannan ya biyo da sitta Shawwal, sannan wannan matsayin nashi ya tabbata. Amma kuma wasu malamai suka ce a'a, shi ramko yana da lokaci. Tunda larura ta sa ya aje ba ganin dama ba, to ramko yana da lokaci. Kenan yanzu za ta iya yin sitta Shawwal, daga baya sai ta ramka. Su sittan nan daga cikin Ramadan, daga cikin Shawwal babu wani watan da ake yin su. Shawwal ne kaɗai ake yin su. Kenan idan Shawwal ya wuce babu zancen sitta Shawwal. To kenan sai suka ce to tana iya ta sitta Shawwal ɗinta, daga baya sai ta ranka wancan sauran, tunda larura ce ta sa ta aji. Ni dai gam na hi gamsuwa da wannan ɗin. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam ina da tambaya. Ta ce malam wasu suna cewa kafin ka fara arwalla sai ka kuskura baki sannan sai ka fara arwalla daga baya. To malam haka nan ne?
A'a, kuskuren baki shi zowa ne yake yi bayan wanke hannaye. Kuskuren baki sai an wanke hannaye sannan ake yin shi. Ba shi ake fara yi ba sannan a ci gaba da alwala. In ma kin yi ki san cewa ba cikin alwala kika yi shi ba. Yanzu kin ebo ruwa ga buta kika fara kurkure baki kamun ki fara alwala, wannan bai da alaka da alwala ki ko kaɗan. Saboda haka shi kuskuren baki ana yin shi ne bayan an shiga an wanke hannuwa, to shi kenan sai a kurkure baki sai a tafi. Na'am.
Sannan ta ce wata baiwar Allah ba ta da lafiya tana bara addu'a.
To Allah ba ta lafiya, Allah shi yayi.
Wannan ta ce.
Saida ta kuma ba ta sayan komi, me ke hukuncinta?
An kawo mata masara sai ta saida ta ce ba ta cin tuwo ita. Ai dama Bahaushe ya ce wannan duka ya ce ba ya cin tuwo wani ya samu. Ai tun da dai ta samu masara ga hannunta, yanzu inda ba masara ai sai muga dabara da za a yi. Amma ganin masarar ne yasa take wannan ƙarye. Ya kamata mu bar yi mu kanmu izgili, mu bar rena Allah. Allah ya miki arzikin da har ana nemowa a kawo miki. Ki gode ma Allah. Akwai wata tana nan tana ta kakabuwa da ita da 'yan ɗiyanta. Tana nan kuma yanzu haka kin sani ke da kanki. Kin san akwai matan da su suke ta kakabuwa ci da ɗiyansu, kuma da ubansu da rai ba mutuwa ya ba, ko ba ya kawowa, ko ba ya da, ko ya zama rago bai iya nema. Akwai su suna nan. Ke Allah ya sa wani har zai sau dawa ya kawo ki ce yau ba ku cin masara, yau ba ku cin tuwo. Wallahi Allah na iya jarabta ki, ki kama wahala, ki kama wahala ki tai duk surfafan unguwa sai kin yi shi a ga ta tsiya. Wallahi ana na ana na ha gangara ki masu suka. Eh mana, Allah ya miki biki gode mai ba, a kawo masara ki ce ba ki cin tuwo. Mene ne mutum zai ce? Talaka yanzu ya ce wai shi ya yi ƙarfin ya yi abu. Wallahi wannan rayuwa mutum ya gode ma Allah. Mutum ya ce ya fi ƙarfin abu kuma bai fi ƙarfin shi ba, mijinki bai fi ƙarfin abun nan ba, dan me za ki ce kin fi ƙarfin shi? In ana sarrafa ƙamzo, a sarrafa ƙamzo gidanku a ci, girma da arziki lahiya launi babu matsala. In dai ba a hiku imani ba, ba abin da aka hiku. Ba shi kenan ba. Wanda suke cin shinkafa su can da makansu ku bar su cika su kayansu. Ke da Allah ya baku ana kawo muku masara, ku ci masara ku. Amma ki ce ba ki ci. To Allah sawaka, wannan ba daidai ba ne. Na'am.
Sai mai tambaya ta ƙarshe ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam, a fahimtar fassarar da kuka yi wa shafa'i abu mai ɗan uwa kenan. Wutiri yana nufi kaɗaitar Allah kenan. Ta ce shi ya sa in za a addu'a zikiri sai a ce sau ɗaya ko sau uku ko sau tara har zuwa 11. Misali zikiri a yayin ruku'u da sujjada.
To wutiri kamar yadda ana kawo hadisi na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna Allaha wutrun yuhibbul wutra. Allah wutiri ne, shi yana son wutiri. Shi yasa ba wai sai zikiri ba. Kun ga aiko da binnai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ci, sai ce yana cin su wutiri ne. Dabino wajen buɗe baki sai ya ci wutiri, ko dai ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko na mai kama da haka. Ana yin wutiri ne. Da abin da za a yi in a yi wutiri ya fi. Duk abin da za a yi wutiri ya fi. Allah samu dace. Ba sai zikirin ba ma kadai. Zikirin ma kun ga akwai wanda ake yi ɗai ɗai ɗai, akwai wanda ake uku uku, akwai wanda ake yi bakwai bakwai. Duka yana nan. Shikenan ko? To abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi, fitintunu da dukkanin matsaloli Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. Ya Allah, wannan ƙasa tamu Allah ka zaunar da ita lafiya, ka kare mu daga dukkanin makirci da sharri, Allah ka tabbatar mana da aminci, Allah Ubangiji ka ba mu kariya, Allah kai kaɗai ke iya kare mu, Allah ka ba mu kariya a wannan ƙasa tamu. Allah ka yi ma shugabanninmu albarka, Allah ka sa musu imani, Allah ka sa musu tausayin mu, Allah Ubangiji ka arzuta su da husawo'i wanda za su kawo mana ci gaba a cikin ƙasar mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.